To jama'a masu kallo da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani shirin na A Faɗa a Cika, wanda BBC Hausa tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur ke ɗaukan nauyi, inda muke gayyato shugabanni da jagorori domin su zo su yi mana bayani kan irin nauye-nauyen da ke wuyansu da kuma yadda suke sauke wannan alhakin da yake a wuyansu. A yau za mu tattauna ne akan sha'anin tsaro, kama daga hare-hare da ake kaiwa ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, da kuma irin satan albarkatun man fetur na ƙasa da ake yi, da kuma satan mutane da ake yi domin biyan kuɗin fansa, da kuma rikici tsakanin makiyaya da manoma da dai sauransu. To a bisa haka ne ya sa muka gayyato babban kwamandan rundunar tsaron al'umma ta farin kaya, wadda ake kira Civil Defense ko kuma NSCDC a taƙaice. Muna tare a halin yanzu da Dr. Ahmad Abubakar Audi, wanda shine babban kwamandan. Kwamanda, barka da zuwa.
Yawa, na gode ƙwarai.
Baya ga shi kuma akwai wasu manyan baƙi da muka gayyato, daga cikinsu akwai Dr. Kabiru Adamu, wanda shi yana da kamfani na tsaro na Beacon Consultancy. Baya ga shi kuma akwai Alhaji Salisu Garba, wanda shi shine sarkin Fulanin na Shagamu, sannan kuma mataimaki ne na ƙungiyar sarakunan gargajiya ta Fulani. Baya ga shi kuma akwai Alhaji Annur Funtuwa, wanda shugaba ne na manoman masara na Najeriya. Akwai sauran jama'a da bakinmu wanda muka gayyato, wanda a cikin wannan shiri a nan gaba za mu rinka kiran su, da ku sauran jama'a waɗanda suke son su ma su tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shiri, za ku iya ɗaga hannu inda za mu ba ku dama ku yi ma babban kwamanda tambaya kai tsaye. Ni ne Abdulbaki Aliyu Jari, kuma ni zan jagoranci wannan shiri a yau. To kwamanda, kafin mu soma tattaunawa kai tsaye, zan so mu fara kallon wannan faifan na bidiyo.
An kafa rundunar tsaro ta Civil Defense ne a watan Mayun shekarar 1967 a birnin Lagos lokacin yaƙin basasar Najeriya domin wayar da kai da kuma kare lafiyar jama'a. A lokacin ana kiranta da Kwamitin Tsaro na Civil Defense na Lagos. Daga baya kuma ta koma rundunar tsaro a shekarar 1970. A shekarar 1984 aka mayar da rundunar zuwa jami'an tsaro na ƙasa, sannan kuma a shekarar 1988 aka yi wani gagarumin gyara ga rundunar wanda ya kai ga kafa kwamandoji a faɗin tarayyar Najeriya. A ranar 28 ga watan Yuni shekarar 2003, Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da rundunar a matsayin rundunar tsaron farin kaya ta ƙasa, sannan shugaban ƙasa na lokacin, Chief Olusegun Obasanjo, ya sanya wa dokar hannu. An yi wa dokar gyara a shekarar 2007 don inganta ayyukan rundunar. Mahimman ayyukan da doka ta ɗaura rundunar tsaron ta farin kaya ta Civil Defense sun haɗa da kare dukiyoyi da kadarorin gwamnati daga masu ta'adi ko sacewa, da sa ido kan kamfanonin tsaro masu zaman kansu, da amincewa da su, da ba su horo, da kuma hukunta su. Ƙarin ayyukan da aka ɗaura wa rundunar sun haɗa da kare bututun mai daga masu fasa ƙwauri da hana karkatar da mai zuwa wani waje, sai kuma kamawa da tsarewa da gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban kotu. A baya-bayan nan, rundunar ta fitar da wasu tsare-tsare da suka haɗa da kafa wani ɓangare da zai ringa shiga tsakanin rikicin makiyaya da manoma, da kuma kafa wani sashe na mata zalla da za su ringa samar da tsaro ga makarantu. Babban kwamandan rundunar ta Civil Defense na Najeriya a halin yanzu shine Ahmad Abubakar Audi, wanda ya kama aiki a watan Fabrairun shekarar 2021. A yanzu Najeriya na fuskantar manyan matsalolin tsaro da suka hada da sace-sacen mutane domin neman kuɗin fansa, da afka al'ummomi daban-daban, da hare-hare kan kadarorin gwamnati kamar waɗanda ake kaiwa ofishin hukumar zaɓe na ƙasa wato INEC a wasu sassan ƙasar. Abin tambaya a nan shine, me rundunar tsaron Civil Defense ke yi don daƙile matsalolin?
To madalla, kwamanda, kaga rahoton da Bashir Abubakar Idris ya haɗa mana. Akwai ƙarin bayani da za ka yi akan irin alhakin da doka ta ɗora muku na ayyukanku?
Na gode ƙwarai. Na ga wannan bidiyo da aka nuna. Wato shi wannan rundunar namu runduna ne wanda gwamnati ta kafa ta na farko tukun ta kare mutuncin 'yan Najeriya da kuma ta yi protecting asset na gwamnati. To amma Akwai wani ɓangare da ake kiransa Agro Rangers, wanda kaga yanzu wannan kayan da yake jikina kayan Agro Rangers ne. Su zuwa shiga gidan fama su daidaita tsakanin makiyaya da manoma, kuma suna ba da kariya a kan akwai abin da ake kira agro allied investment. To wannan ɓangaren na ma'aikata suna ba da kariya, suna protecting wannan investment ne. To kuma idan ka duba ka bi ka ga most of the states a Nigeria duk za ka gansu suna nan ko'ina, musamman wurin da ake ba noma muhimmanci kamar Borno, Jigawa, Bauchi, Adamawa da sauransu.
Kamar su kuna ware masu wasu kayan aiki ne na musamman domin su yi wannan aiki?
Suna da uniform ɗinsu daban, shi ne wanda na sa ɗin a jikina. Na biyu, suna da kayan aikinsu, suna da bindigoginsu, suna da motocinsu, suna da kuma akwai abin da ake kira wani platform da muka yi musu wanda su suke communicating, kuma suna gaya mana activities ɗinsu kowane lokaci in suka fita a fagen fama.
To kwamanda, kaman adadin su nawa ne, kuma kaman wani irin gagarumin aiki suka taɓa yi wanda zaka so ka bayyana mana?
Ai suna da yawa. Muna kan ma commissioning ɗinsu. Wato da na zo last year na samu wajen 7,000 da wani abu. To yanzu mun ƙara su, mun yi training nasu, sun zama 10,000 da wani abu.
Kuma duka suna da makamai a hannunsu.
Kuma duk suna da makamansu.
Amma za ka ga, kwamanda, duk da yawansu ɗin ana samun hare-hare musamman a ƙauyukan inda ya kamata a ce ayyukan nasu sun fi ƙarfi a nan, har yanzu ba a daina wannan kashe-kashen ba.
Najeriya muna da yawa. Ga land mass, ga population wajen miliyan 200. To mu dukanmu gaba ɗaya a wannan rundunan kusan 60,000 ne. To kaga ai dole ba mu kai yawan da za mu ce za mu tsare ko ina ba. Amma dai ana bakin ƙoƙari mu ga cewa duk waɗansu major conflict, kamar misali wurin da ake samun tarzoma tsakanin makiyaya da manoma, to za ka ga yaran mu wurin kuma ana shirya akwai abin da ake kira ADR.
Da hare-hare.
Sun yi amfani Alternative Dispute Resolution.
Me kenan ADR ɗin?
Wani hanya ne yadda ake yi ake sulhu tsakanin makiyaya da manoma.
Misali yanzu in ka ɗauki yankin Hadeja na Jigawa wajen Kirikasamma ɗin nan, ana ci gaba da samun hare-hare. Ko kun san da wannan abubuwan da suke faruwa, kuma me kuke yi akai?
In ka duba record ɗinmu, yana nan in record. In ka duba record ɗinmu, mun yaranmu sun yi settling conflict tsakanin makiyaya da manoma over 1000.
Sama da 1,000 aka samu sulhu.
Sama da dubu ɗaya. Eh, sulhu, Yes.
tsakani.
Kuma a Jigawan nan da yake kasan Jigawa akwai route na cross border, ana crossing border. So muna haɗa kai da sauran hukumar tsaro kamar 'yan sanda da su immigration da sauransu.
To madalla.
Abun ya
To a yanzu muna tare da wasu baki, kamar daga nan gefen hagu ka zaka ga akwai Alhaji Salisu Garba, wanda shine sarkin Fulanin Shagamu kuma mataimaki na wato ƙungiyar sarakunan Fulani ta ƙasa. Zan so ya ɗan yi tsokaci a halin yanzu musamman akan bayani da kai na Agro Rangers. Yaya kuke ganin wannan runduna?
Eh, jami'an tsaron kamar nashi din na rundunar nashi, gaskiya yes, suna aiki kamar yadda ake buƙata. Amma kamar na ga maka, akwai bara gurbi wanda ake amfani da su suna kuma cuta ma Fulani. Kowane ba nasu kaɗai ba, akwai kowane
A cikin su jami'an civil defense.
Su ma akwai wanda suke wannan suke irin wannan kuntata ma Fulani, musamman Fulani suke kiwo a daji.
To madalla, kafin mu dawo ga komanda ya yi tsokaci a kai, zan so kuma in je wajen Alhaji Annur Funtuwa, shi ma mu ji me zai ce da abu ne wanda ya shafi makiyaya da manoma.
Kamar yadda shi kwamanda ya bayani irin gudunmawar da suke badawa a wannan hukuma tasu, alal hakika gaskiya ne, alhamdulillahi, mu za mu shaida haka ta wasu ɓangarori da dama. Sai dai kamar yadda ya bayanin cewa ba su da yawa, mutanen nasu ba su wuce kamar 10,000 ba. So alal hakika sun yi karanci ƙwarai da gaske, don akwai wuraren da ake samun matsalar har ta faru ta ƙare su ba su ma san ta faru ba. Abin da zan yi kira ga hukuma a nan da kuma gwamnati a jimlace shine a yi ƙoƙari a inganta wannan sashi a ƙarƙashin wannan hukuma, domin rawar da suke takawa muhimmiya ce, saboda shi Laifi ko ta'addanci ko ɓanna ba so ake ta faru ba, so ake a yi maganin abin kafin ya faru. To kaga idan suna da yawan da za su iya zagayawa ko ina, za su iya kasancewa ko da lokaci suna tsakanin ainihin da manoman nan da makiyaya, ganin sun zai hana aiwatar da wani abu.
Kwamanda, ka ji abin da Sarkin Fulani ya ce, ya ce akwai wasu daga cikin jami'anku na wannan runduna ta Agro Rangers wanda ana haɗa baki da su ana cutar Fulani, kamar me za ka ce?
Ka san shi sha'anin aiki kuma in aka samu mutane da yawa a matsayin wani abu, to akwai abin da ake kira fasa gurbi. To kamar abin nan kaza ce ta yi kwai da yawa, to ka san za a samu ɗaya wanda zai lalace. To ban sani ba, ana iya samun baza gurbi. To irin wannan shine muke da interest a kai. Muna son a ba mu rahoto cewa ai akwai yaranmu da suke musamman a jiha kaza, gashi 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 abin da suke yi. Muna da kwamandodi a duk jihan Najeriya da kuma local government, muna da divisional officers, two local government. To muna tun da na zo office na kawo platform wanda muke son a riƙa ba mu information cewa ga waɗansu yaranmu wanda suke aikin da bai kamata ba, ya juye wa ainihin abin da muka kawo su samu sa su yi. Muka samu wani information kuma muna taking action.
To madalla. A yanzu zan so in kira Dr. Kabir Adamu wanda ke da kamfanin tsaro na Beacon Consultancy. Zan so Dokta kaɗan yi tsokaci gabaki ɗaya ma game da su ayyukan na rundunar NSCDC da kuma abin da baƙinmu guda biyu suka yi magana a kai.
Ba shakka rundunar Civil Defense runduna ce mai muhimmanci a tsarin tsaro na ƙasa. Akwai kusan ababe uku wanda a nan ne lokacin dokar kafa rundunar ta bayyana. Na farko shine kare abin da ake ce ma critical infrastructure, wato muradi na ƙasa kenan. A ƙarƙashin wannan akwai duk wani abu wanda ke da muhimmanci game da ko tattalin arziki ko yadda dai ƙasa take tafiya. To ciki har da waɗannan pipe-pipe na mai da wurare misali inda yake jan ko lantarki da duk dai abin da ke nasaba da lantarki, ga su nan ga su nan, da kuma manya-manyan gine-gine. To haka ma in ka je ga misali noma, to a ƙarƙashin nan ne ina ganin shi kwamanda ya ƙirƙiro da wannan sashi saboda muhimmancin da noma ke da shi ga tattalin arzikin ƙasa. To abin da nake son nuna muhimmancin wannan rundunar ga tsari na tsaro da ke cikin ƙasa. To amma ɗaya ne daga cikin sashe-sashe na ɓangaren tsaro kusan guda 27 da muke da su. To inda ake da matsala shine irin haɗin kan da ake da shi tsakanin shi wannan sashen da sauran ɓangarorin. Don saboda kamar yadda shi Mallam Funtuwa ya ambata, ba su da yawa. Shi kanshi kwamanda ya amince na kasancewa ba su da yawa ɗin. To a irin wannan yanayi kagan har ana son a ga tasirin aikin nasu sai an samu haɗin kai tsakaninsu da sauran ɓangarori na tsaro. Kuma nan ne ina gani ake da matsalar. Ba wai don misali su ba sa ƙoƙarin a samu haɗin kan, amma saboda yanayi na ainihin shi ɓangaren da sashi na tsaro. To in ma dai akwai wani abu wanda misali zan iya ko in ambata shine wannan muhimmancin su suna da muhimmanci. To amma A'a, gaba ɗaya rundunar.
Su Agro Rangers kake magana akai kenan? Su rundunar.
To amma misali dalilin da na kawo wannan maganan, ababen nan guda uku wannan na ambata, in kowane ɗaya daga cikin su in ka ɗauke su za ka ga dukkan su na da matsala yanzu. Misali kare critical infrastructure, wato wayannan ababe wanda suke da muhimmanci.
Gine-gine Misali za a ce kamar ƙaddarorin gwamnati na musamman.
Ƙaddarorin na ƙasa. To kaga yau in ka ɗauki mai da yadda ake fasa bututun mai ɗin ake sace mai, kusan za a ce wannan hakki ne na wannan rundunar. To amma yau an waye gari kusan babu inda ake samun matsala kama nan. To kaga kusan za ka iya cewa laifin rundunar ne, to amma kuma ba laifin su kaɗai ba, tunda ba su kaɗai ba ne suke da wannan kusan hakki na kare wannan. A taƙaice dai matsala guda wadda ta hito shine rashin haɗin kai tsakanin ɓangarorin na tsaro wanda ya kawo dalilin ba a ganin tasirin rundunar.
To madalla.
Kwamanda, kaji daga cikin abin da Dr. Kabir Adamu ya magana shine haɗin kan jami'an tsaro. Yaya alaƙa ku da sauran rundunonin tsaro na ƙasa?
A to, ai in ka duba za ka ga yanzu kanmu ya haɗe. Saboda me? In ka duba za ka ga abun nan, tarzoman da kuma yanda ake attack ya fara sauka, saboda yanzu muna aiki tare, muna sharing, akwai abin da ake kira intelligence.
Wato bayanan sirri kenan.
Wato Bayanan sirri a tsakaninmu. Kuma in muka ga misali wani abu ya fi ƙarfinmu mu a ɓangarenmu, maza maza muna neman ɗauki, sai mu gaya ma wanda suke da higher capacity, ka gane ko, in terms of training haka ko makaman aiki. To sai mu gaya musu, sai su kama da ɗauki, to sai ga kuma ya tafi daidai. So yanzu kam haɗin kai yanzu yana nan daidai gwargwado.
To madalla. Ina ga bari mu yi magana kuma akan su kadarorin gwamnati, kamar yadda Dr. Kabir Adamu ya magana, kuma wanda suna daga cikin muhimman ayyukan ku. A kwanakin nan, duk da dai kwanakin baya abin ya fara, amma har yanzu ana ci gaba da samun kai hare-hare a ofisoshi na hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Shin kwamanda, me yasa ake ci gaba da samun wannan hare-hare? Me yasa ba a kawo ƙarshen waɗannan abu ba?
To ai idan ka duba abun da ke tafiya, an buga gangan siyasa. To kuma siyasa yana tafiya ne da interest, wato
Muradu na mutane.
Ainihin abin da ke cikin zuciyar mutum. Siyasa na tafiya da shi ne. To idan ka duba za ka ga pattern na attack din ya canza.
Wato yadda ake kai
Yadda ake kai ya canza saboda akwai interest. Wasu ba su son a yi zaɓe, wasu saboda sun ga kila ko sun yi losing a wani level. So tun da sun losing a wani level, in aka je next level ba su kai labari ba, sai ka ga sun kawo wannan abun nan. To amma akwai abubuwan da mu ma muka sa a in place wanda ba zan so in faɗa shi a nan ba, saboda matakan tsaro ne muka ɗauka. Saboda importance shi a security lineup, ba na so in faɗa shi a nan. Amma ina tabbatar maka cewa yanzu mun ɗauki matakai masu zafi ƙwarai da gaske, kuma mun haɗa hannu da sauran 'yan uwanmu daga other services. Mu haɗa hannu sosai saboda mu san mu ga cewa wannan abubuwan attack ne duk sun ragu. Kuma in ka duba, bari in baka misali, wani abu ya faru a jihar Imo, ai kaga abin da aka musu ai.
Me kuka yi?
Sun kai hari a ofishin INEC, amma ai ba su sha da daɗi ba. An kama wasu, an kuma kashe wasu, kuma yanzu ana bincike. Kamar yadda na gaya maka, akwai abubuwan da ba na son faɗa nan saboda
To kamar zuwa yaushe za a ga kusan kun takaita wannan hare-hare, kusan za ma iya cewa ma a daina ganin su kwata-kwata? Za ka iya cewa misali akwai wani lokacin da kuke fata nan da wani ɗan lokaci kaɗan za ku kawo ƙarshen wannan hare-hare da ake kaiwa?
In ka duba yadda abin ya fara, ai ya zo ta taho da zafi, amma yanzu fa kaga abin na sauka. Yanzu misali, da ba a iya tashi daga nan Abuja ba tare da zuciyanka ta buga ba za ka je Kaduna da, amma yanzu fa za ka tashi kawai ka wuce abin ka tafi. Strategy da ka ɗauka yanzu na jami'an tsaro ba kamar da ba ne.
Amma kuma za ka ga duk da haka wasu lokutan ana samun irin waɗannan
Eh, to ai ka san sai a hankali. Dama shi irin wannan tarzoman ya tashi ko irin wannan serious conflict ya tashi, to hankali yake sauka. Saboda kullum, saboda kuma ka san mu a ƙasan mu nan, wannan this is the first time da muka samu irin wannan conflict. Da ce kaman yaƙi ne normal normal yake da an zo an gama. Amma wannan yaƙin sunkuru ake ce, to shi baya karewa da wuri. A hankali ne ana ganewa, ana canza style, ana canza strategy a hankali kafin abin ya zo ƙasa.
To madalla, kwamanda, zan so in ba wa mutane dama idan da masu son yin tambaya kai tsaye suna iya su daga hannu, kana iya tasowa ka zo wajen abin magana.
Sunana Muhammad Sani Nasarawa daga tashar talabijin ta Liberty TV. Ina son yi ma mai girma kwamanda tambaya, shin hukumar su tana da dama na su gurfanar da wanda suka kama da laifi a gaban kotu kai tsaye ba tare da sun kai shi wajen jami'an tsaro na 'yan sanda ba?
To madalla. Kwamanda, kafin mu dawo kanka zan so in sake tambaya, ɗauka tambaya ɗaya. Gabatar da kanka.
Sunana Abdullahi Uba daga Suleja. Tambaya na nan shine, su wannan keɓaɓɓun dakarun da kuke da su don faɗa ko kuma sasanta wannan al'amura na manoma da makiyaya, shin a dajin suke da zama waɗanda makiyayan da manoman suke, ko a cikin gari suke ofis suna sauraron abin da ake a cikin gari?
Kwamanda, ka ji tambayoyi da suka yi. Na farko Muhammad Salis ya yi magana kan ko kuna kaiwa kotu.
In ka duba kundin tsarin da ya kawo mu into existence na civil defense,
Wato dokar da ta kafa
Dokanmu da ta kafa mu, section na 3 ya nuna cewa muna iya kama mutum, mu yi bincike, mu kai shi kuma kotu. Mun samu conviction da yawa
To daga farkon shekara zuwa yanzu kamar mutane nawa kuka kai kotu aka ɗaure?
A da yawa, ai ba zan iya tuna ba, amma na san so far dai mun samu conviction tun da na zo na taho office zai kai 400 da wani abu.
400 da wani abu.
400.
Eh, wanda aka
wanda aka kai su gaban kotu, aka yanke musu, aka zartar da laifi, aka kai su.
Kamar wani irin hanyoyi kuke bi wajen bincike? Ana bugu ne koko?
Ba ai ka san yanzu akwai sabon doka akan maganan amfani da torture. Shi kake nufi ko torture?
Eh.
Ai akwai doka yanzu, akwai abin da ake kira forensic investigation.
Wato wasu irin
akwai wasu na'urori da kuma na yawa da ake bincika, ana amfani, ana ma mutum interview, da kansa ma zai fada ba tare da ma ka sa mishi wani abu ba. In ka bi shi a hankali, akwai da ake yi.
Kaji shi ma tambayar da Abdullahi Uba yayi akan rigima tsakanin makiyaya da manoma. Me zaka ce game da haka?
Rundunanmu ɓangaren Agro Rangers sun yi sulhu over 1,000.
Ya ma ce dama shin a daji suke ne koko a cikin gari suke?
Eh, yeah, yes. Akwai abin da muke kira forward operational basis. Wato muna da mun shimfiɗa offices.
Kuna kamar wasu cibiyoyi da kuke ajiye wani bariki haka.
muna da yawa da muka aje so that In akwai wani abu, muna da platform, kamar na faɗa, muna da platform da ake gaya mana cewa ai akwai rikici a wuri kaza. Daga wajen office ɗinmu zuwa wajen bai da nisa sosai. To ana iya tura mana wannan information. Muna kiran shi IES, Integrated Electronic Arrest Reporting System. To shi wannan
To kamar wata cibiya ce ta bayanai kenan.
wata Platform ne wanda muke amfani da shi mu sami information daga wajen ko makiyaya ko manoma. To ce to ga wani fa ya shiga mana gona, an fara matan zoma, sai mu samu maza maza ga yaran mu sun zo wajen. In sun zo kuma za ga an samu settling. Wata lokaci a kwashe su a zo office, a zo a yi settling, sai a raba su, sai kaga komai ya tafi daidai.
To amma kwamanda, zaka ga misali wasu waɗanda suke a cikin ƙauyukan nan ba su da irin waye wadda za su iya tura muku da waɗannan sako ta wannan kamar manhaja da kuka buɗe ta yanar
To ai albishirinka. Ai mu muna ba su waya, muna saya, akwai waya, local waya da muka saya wanda wani ɗan ƙarami muna raba ma Muna raba ma kaman sarakuna da dagaci dagaci da kuma youth leaders.
kuke raba ma makiyaya da manoma. Kamar nawa kuka raba misali?
Da yawa. Mun raba da yawa.
To ina ga bari mu ba da dama mu ji ga shi Dr. Bello Abubakar Annur Funtuwa, manomi ne shi ma, za mu ji daga wajen sarkin Fulani. Kaman mutanen ku sun ce sun samu wannan wayoyi kuwa?
Muna da masaniya, amma gaskiyar magana mutanen ba su kai ga samu ba.
Ko ɗaya ba a samu ba?
Ko ɗaya ba mu samu ba. Sai
To ko za ka gabatar da shi ma Alhaji Salisu Garba mu ji cikin makiyaya su mutanen su ko akwai, ka bashi abin magana mu ji shi ma ya gaya mana ko akwai waɗanda aka raba ma waɗannan wayoyi?
Magana wayoyin da aka ce an raba, gaskiya ne ba mu da masaniya. Kuma ƙungiyar mu ya kamata in akwai wani abun za a raba, ƙungiyar mu ya kamata a sanar da ita. Kuma in za a raba makiyaya da na daji da na kuma masu ɓangaren noma, to gaskiya ba mu da wannan masaniya da a taƙaice a halin duka ƙungiyoyin nan da muke tare da su gaba ɗaya.
Kwamanda, ka ji dukan su biyun sun ce mutanen su ba su amfana ba, da alama dai ba su isa ga wanda ya kamata a ce.
To Yanzu ka san abun muna farawa, muna sample ne, muna son mu gwada aikin wannan abun ne. Mu gani tukuna in yayi kyau, mun ga cewa ya mana kyau kuma zai taimaki dukkan mu gaba ɗaya, da makiyayan da manoman da mu ai kanmu yan rundunar mu, to sai mu baza shi gaba ɗaya. So yanzu sample ne muke yi mu gwada mu gani kafin abun nan. Amma normally muna da platform wanda muke creating mu da wani code wanda muke mun raba musu, su za su in suka danna mana shi za mu samu information cewa akwai abu kaza na faruwa a wuri kaza.
Kaman guda nawa ne kuke shirin badawa, kuma kaman zuwa yaushe ne kuke so a ce sun isa hannun gabaki ɗaya manoma da makiyaya?
Yanzu kaga misali a Borno muna da shi a Borno, muna da shi a Borno. Mun fara sa kaman pilot ne a Borno, tunda shi gwamnan Borno ya tsaya sosai akan maganar noma, baya wasa.
A jihar Borno.
To Eh, a jihar Borno, eh. To muna amfani da wannan kaman pilot ne mu gani ko shin zai mana kyau. Yi mana kyau, sai mu baza shi gaba ɗaya a Najeriya.
Kamar zuwa yaushe kuke sa ran za su isa a sauran jihohin Najeriya?
Eh, to kamar da na gaya maka, pilot ne. Sai mun akwai abin da muna so, kamar research muke yi. Idan muka testing wannan muka ga ya kyau, then kafin mu zauna ko zuwa ko shekara mai zuwa, then sai mu san yadda za mu baza shi.
To shi kenan kwamanda, muna sa ran zuwa lokacin da za ku yi wannan gagarumin gabatarwa ku gayyace mu domin mu je mu zama wakilan al'umma, mu sa ido mu gane.
Insha Allah. Insha Allah.
To jama'a, kada je ku manta, muna tare ne da ku a cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika, wanda BBC Hausa tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur take gabatarwa, inda muke kiran shugabanni domin mu ji irin yadda suke sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansu. A yau kuma muna tattaunawa ne kan batun tsaro, inda muka gayyato Dr. Ahmad Abubakar Audi, wanda shine babban kwamandan rundunar Civil Defense a Nigeria. To kwamanda, ban sani ba, ka san akwai wani suna da ake kuna da shi ana ce muku jan wuya kuwa, ko ka san da wannan jakkwala?
Kwarai na san da ita. Abdulbaki, na san da ita.
To yaya alaƙa ku da jama'a wajen irin mu'amala da kuke yi da mutane?
Kai ma ai ka sani daga jin sunanmu, ba ruwanmu da ha'inci. Idan ka kawo kes wurinmu, to jan wuya muke yi, gaskiya muke bi. Daga wanda wannan muka samu sunan kenan. Tun zamanin tun muna volunteer muka samu wannan sunan. To har yanzu kuma haka muke.
To madalla, yanzu kwamanda, bari mu yi magana akan abin da muka dan fara tsokaci ɗazu a baya, batun karkatar da man fetur da ake yi. Shin wani irin ƙoƙari kuke yi domin ku ga kun kare wannan arziki na ƙasa?
Abdulbaki, wannan maganan ba ƙaramin magana ba ne. Saboda mun daɗe muna wahala akan wannan abun. Amma ina tabbatar maka yanzu mataki da aka ɗauka ya kai ga dole ko an ki ko an so, dole za a haƙura da wannan satan man.
Kana da tabbacin cewa
Na gaya maka kenan, za a haƙura da satan man nan. Sacen man nan ba mutum ɗaya ba ne cikinta. Ka gane ko? Abun kamar syndicate ne. To yanzu eh, haɗin baki yayi yawa, haɗin baki yayi yawa.
Haɗin baki ne da mutane da dama suke
To yanzu gwamnati ta gane cewa dole ne kawai mu dawo mu zo mu zauna akan teburi mu yi magana a ga su waye da waye suka zama involve a wannan abun, kuma a yi dealing da su. Shi sa mu muna ma shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari godiya da ya ba mu dama mu a ma'aikatanmu, ya ba mu dama muka sayi makamai wanda za mu yaƙi wanda suke satan man nan.
Kuma ana yi ɗin sosai.
Kuma muna yi. Kaga kwanakin baya inda kana bin mu za ka ga mun saya abin da ake kira gunboats, wato jirgin ruwa ne na yaƙi wanda ake, saboda yawancin man nan ana satawa a cikin ruwa ne. Suna bin bututu cikin ruwa sai su huda shi, sai su sa akwai abin da kira valve, sai su ja ran da aka pumping mai daga can wajen pumping, sai ga su ma suna jan nasu suna sa a nasu abin nan. To yanzu gunboat namu yana zuwa can cikin ruwa, kuma muna da halaka da collaboration da Navy sosai sosai.
Sojojin ruwa.
Eh, akan maganan wannan tare bututun. Zuwa na mun kacalcala akwai abin da ake kira illegal refinery.
Waɗannan matatun mai da aka yi ba bisa ƙa'ida ba.
Yawwa, yawwa, yanda ka san ka san dan adam, eh, sai su saci mai a crude, sai su je su kai shi wani abu na refinery ɗinsu wanda su suka yi.
Haramtattu.
Ka gane ko? Wanda is not standard. Sai suna son su yi refining ɗin shi su sayar mana na abun nan. To mun lalata sama da 50 zuwa na nationwide, especially can wajen jan Niger Delta. Mun lalata, mun destroying. Mun kama kuma tankuna sun fi 500.
A kwanakin baya gwamnan Rivers Wike ya zargi wani jami'in ku da hannu, inda ma ya ce shi ma yana da wannan matatan mai haramtacciya.
Eh.
Kuma sannan ya nemi da cewa lallai dole sai an tada shi daga wannan jihar. Na san ai kana sane da wannan ko kwamanda?
Eh, Abdulbaki, kamar yadda na gaya maka, shi dama sha'anin aiki idan ana aiki, to kamar yadda Kiristoci ke cewa ne, a tsakanin kowane mutane guda 12 sai an samu Juda, wato baza gurbi kenan. To shi abun da ya faɗa ya sa mu mun farga da wani abu da muka kawo wani sabon abu a wurinmu wanda muna ganin kaman da muka fara yin shi sai yana kawo mana result. Menene wannan? Mun gane cewa idan mutum ya daɗe a wuri to yana zama kaman shi ne mai wurin gaba ɗaya. To sai muka kawo wani policy a wurinmu, duk wanda ya je ɓangaren, ya je serving a ɓangaren mai ko state na mai ko Delta ko Rivers ko Bayelsa ko wani, in kai wata 6 ka bar wurin kenan.
Kuma ana tabbatar da wannan.
Ana tabbatar da shi, ana tabbatar da shi. To kamar yadda kuma duk wanda muka tabbatar, saboda har mun sa kwamiti mun yi gyare-gyare, mun wanda na kora mun kora, wanda za mu rage musu mukami mun rage musu mukami, wanda suke ta zuwa su je suspend duk sun tafi. To yanzu kaga Wannan ya sa tsoro a cikin wanda suke wurin, wanda su saboda su kar su biya ma wayan da yan wasu wanda suka yi su ma su fada cikin ta.
Wato kwamanda dai kana so ka ce babu hannunku, saboda shi gwamna din yayi zargi har ya ce lalle lalle akwai wani jami'in ku da shi bai san shi a jihar shi, dole a tare shi.
Kamar yadda na ga maka, Abdulbaki, ba zan idan na ce maka babu hannunmu to na yi ƙarya. Amma abin da nake nufi, ana iya samun ɗaya biyu, ka gane ko?
Na'am.
Wanda mu muna da ainihin mechanism da muka sa in place na ainihin dealing da duk wanda ya zama involve a irin wannan abu. Kuma mun ɗauki kwanakin baya, inda kana bin mu za ka ga mun sa ma a talabijin mun kori mutane.
Duk saboda wannan laifi na
Mun kori saboda yes, mun kori mutane akan maganan satan hada baki da masu satan mai da kuma masu ansan kuɗi a wajen abinan Nigerians, a wajen jama'a, cewa za su ba su aiki a wajen mu. Mun kori na kora, mun wanda za su duk kowa dai an bashi laifinsa kuma an bashi abin nan.
To kwamanda, bari mu ji abin da ƙungiyar masu hada-hadan man fetur na ƙasa IPMAN suke cewa game da wasu daga cikin ayyukanku. Akwai bidiyo zan so a kunna shi domin ka gani.
Tambayar da muke so in yi wa shi babban bako shine, wace doka ce ta ba su dama yanzu misali mutum zai ɗauko mansa tun daga Lagos ya taho da shi tiryan tiryan ya zo ya shiga depot, sai ya gama komai da komai, kawai sai ka ga wanda yake dan civil defense kuma ya tare shi ya dinga tambayarsa? Ina so mu ji wace doka ce ta ba su dama. PIA da aka zo aka yi a cikin wannan sabuwar dokar da aka yi ta kwaskwarimar da aka yi wa man fetur, mun ga dokar ta ce duk mutumin da ya zo zai yi ma'amala da masu man fetur, to kai ya sake, ko da ya ga wani abu wanda yake ba daidai ba ne, to ya je ya kai wa wannan hukuma ta authority, su za su gaya man me zai yi. Sannan dokar ta ce ba wata hukuma da za ta tara ko mota ko ta tare ta shiga gidan mai ko ta yi wani abu wanda yake ya shafi man fetur sai wannan hukuma. Idan yana da yanci ma, misali an bashi an ce to kai ya ɗauki doka, hatta kotu dokar ta ce ko kotu ce ta ba da oda, kada a yi enforcement ɗin wannan oda sai an je an samu 'yan authority. To wace doka ce ta ba 'yan civil defense da suke shiga gidajen mai suke tambayar price? Muna so da Allah mu ji wannan doka. Wace doka ce ta ba da 'yancin 'yan civil defense sai ka je ka siyo kayanka ya shiga depot amma lab ta ya je gidan mai, sannan su zo da kwalba ko da roba suna ɗaukar AGO, suna zuwa suna cewa wannan ba wannan ba ne? A ina suke kaiwa ana yi musu lab? Wace doka ce ta ba su dama su je su yi lab, a je a yi musu gwaji? Wace doka ce ta ba su? Muna so mu sani cewa shin civil defense da suke tara motoci, wacce za ka ga ɗaya, biyu, uku, da ka tafi sai ka sake tarar nan, da ka tafi sai ka ga akalla ka ba za ka yi kilomita 3 ba sai ka tadda civil defense, sai ka ji an ce wannan command ne, wannan zone ne, wannan kuma daga waye suke, za ka gansu. To muna so da Allah a yi mana bayani, shin wannan a dokance ne ake yin wannan abun ko kuma raɗin kansu ne?
Bashir Dan Malam, wanda shi shine shugaban ƙungiya ta IPMAN ta nan arewacin Najeriya, ya ce na farko dai ya nemi ya ji shin me ya sanya ake tare jami'an ku suke tare masu mai akan hanya?
Eh to, kila bai da masaniya a ainihin dokan da ta bamu ƙarfi ko dama mu aiwata wannan abin da muke yi. Idan ka duba kundin dokanmu da ya kawo mu into existence, in ka je section 3, ya nuna maka shi very clear cewa muna da dama mu yi arresting, ka gane ko?
Na'am, ku kama mutum.
Investigate and prosecute petroleum product that is suspected, wanda ana tsammanin Kamar ana zargi kaman cewa ba ta ƙwarai ba ce, ko an yi mixing, ko kuma an ɗauko ta a wani wuri wanda bai kamata ba.
ana zargi. Ko da akan hanya ne.
Ko da akan hanya ne. Kuma muna yin wannan ne saboda sai mun samu intelligence.
Sun samu wannan bayanai na sirri.
Muna samun bayanin sirri a kan ainihin movement na wannan abubuwan kafin mu tsare. Amma maganar da ya ce akan maganar cewa a road block a nan nan ga wani na zuwa, duk wannan babu. Road block namu na state akwai dokan da ta bayar mu sa mu bincika muka samu misali waɗansu suna escaping daga depot. To kuma akwai takardu da muke dubawa Ka gane ko? Akwai takardun muke dubawa, kuma test da muke yi, doka ta ba mu dama mu yi testing. Bayan mun yi namu test, mu kai ma kuma DPR.
To komanda, kuna da wata cibiya ce kuna da wata cibiya ce da za ta bincike, misali ta iya gano cewa wannan man haramtacce ne, da ƙwararru masu gudanar da wannan bincike?
Su sake mana test. Shine na gaya maka ya muna da akwai abu da ya kira Intelligence and Investigation Department. Na su aiki su kenan bincike, Gano bayanan sirri su bamu.
Na bincike.
In suka ba mu, za su ba anti-vandal. Anti-vandal ne za su amfani da wannan, sai su je wannan arrest. To bayan mun tsare su, muna ɗaukan man, muna da tester, muna da machine da yake testing.
Yake wannan gwajin.
Injiniyu ne, eh, ba ne. Akwai kuma muna da kuma dama mu yi confirmatory test. Shi wannan test din kuma shi muna aika ma DPR, wato Department of Petroleum Resources. Su ne suke da dama su yi confirming mana menene authenticity, genuineness na wannan man.
Wani zai ce, me yasa to ba za ku bar su wannan hukuma ta DPR ta aiki ba da za ku rinka bin masu mai kuna tare su akan hanya?
A'a, ai baka sani ba. Idan ka duba Petroleum Sabotage Act da kuma sabon wannan doka da ya aka baci na NNPC, za ka ga cewa muna collaboration, akwai Akwai haɗin gwiwa tsakaninmu da NNPC.
Haɗin gwiwa.
Akwai wani operation da ake mishi Operation White. Operation White operation ne na haɗin gwiwa tsakanin NNPC da DSS da Civil Defense da kuma custom. Menene? Wato ana so ne a kama ko kuma a rage ainihin fataucin ko safaran mai a cross border. Shi za ka sa custom aka sa to kaga NNPC sun san mu ne muke da power na arresting vandals na da kuma smugglers na, so shi za suka sama ciki.
Wanda ake fitarwa ƙasashen
DSS kuma saboda ainihin sun shahara akan binciken sirri, shi za ka haɗa mu a wannan. Shi
Bashir Dan Malam.
Bashir, ina ganin bincike ya kamata ya yi akan ya samu act ɗinmu ya karanta ya gani, kuma ya karanta Petroleum Sabotage Act da kuma wannan abu na NNPC, zai ga wurin da dokan da gwamnati ta ba mu ƙarfi da dole mu yi wannan arrest, mu bincika. Kuma ni na tun da na zo office na bayar da instruction, duk wanda aka kama shi, aka bincika, aka ga product ɗin shi genuine ne, a sake shi. Shi sa muke son, ai na kira su meeting su yan IPMAN, na ce muna son su riƙa ba mu information, mu yi collaboration. Duk wani yaran mu wanda suke sun zama baza gurbi a field, su ba mu information, mu za mu yi dealing da su. Saboda mu ba za mu yadda a yi harassing wani Najeriya akan yana legitimate business din shi ba, ba za mu yadda ba.
Kaji shi ma ai ya yaba muku, ya ce kuna aiki a tare. Iyaka dai ya ce wani lokaci jami'an ku sukan je ba ma wai kan hanya kaɗai ba, har cikin gidan man su zo da sunan cewa wai za su yi gwaji. Wasu kuma suna yi ne dan idan suka yi kamar za su yi gwajin a ba su wani abu, a ce to ku haƙura dai ku
A ba mu ba ma yi wannan. Duk wanda muka yi wannan muka kama shi, kore shi muke yi. Ba ma zuwa in ka ga an yi haka, to an samu wani bayanin sirri cewa ana ɓoye man da bai kamata ba a wurin, sai a ja bincike, a ja a tabbatar.
An ce misali kamar a Sokoto za ga ana shiga har cikin gidajen man ana bincike.
A ji a tabbatar. Shine na gaya maka, in aka samu wani bayani na sirri cewa ai wannan ya akwai wanda suke ɓoyewa da gidajen mai, kaga kamar suna yin abun ƙwarai ne, amma ƙarya ne. Ta gefe suna nan suna yin abun da bai kamata ba. Da daddare za a kawo man da ko a yi garwaye da sauransu. To muka samu bayanin sirri, dole mu yi storming wurin, mu je mu bincika mu gani ko gaskiya ne.
Bayani.
To shine kawai.
Na'am.
Kuma muka je muka ga ba gaskiya ne, ba ma harassing kowa.
Okay.
Mu ba ma yin harassment.
To madalla.
Kuma ni ina son shi ya ji, mu ni musamman ina da namba ta da na sa public.
Na'am.
Irin wannan information ina son a riƙa gaya mu, saboda kamar yadda na gaya maka, muna da kwamandodi a jihohi 36 da bakwai har da FCT, da kuma muna da DO, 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 division officer a local government gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
To ni ina da lambobin su, ina da waya musamman da na dedicating na magana da su.
Domin a rinka kiranka ana baka bayani.
So in an kira ni an gaya mu wannan, sai in kira attention na wannan mutumin, kuma zan sa kwamiti maza masu sun riga sun san halina. Ni dan ka'ida ne, so dole zan in na kama kuma akwai rules da muke bi. Shi sa ga yanzu aikin mu ya canza ba kamar da ba.
To madalla komanda, ina ga bari mu je ga Dr. Kabir Adamu, mu je ɗan yi tsokaci game da wannan magana da shi Bashir Dan Malam yayi da kuma bayanin da komanda yayi, wanda idan bacin ya gama masu sha'awar su tambayoyi ne za mu ba su dama sai su daga hannu sai a gabatar da su ga komanda. Bismillah Dr. Kabir.
Ina gani abin da ya fito dai na batun doka ne. Akwai wannan sabuwar dokar nan na mai, wato Petroleum Industry Act.
To kusan ga bayanin, wani lokaci sai ka ga ana samun saɓani tsakanin sabuwar doka da kuma kila wadda take nan a kai. Duk da yake ni ba lauya ba ne, to amma na san akai akai akan samu irin waɗannan matsalolin. Shi batun da ya yi ya gabatar da cewa a ƙarƙashin wannan act ɗin bai kamata a ce ita rundunar civil defense ta shiga ta yi ba. To wannan ina gani sai dai mu koma ga lauyoyi su ɗauko dokar Petroleum Industry Act ɗin da kuma wadda ta kafa rundunar civil defense.
Kuma banda wannan, dokta, game da bayani da ya na wayoyi da suke badawa, yaya kake ganin wannan ɗin ga manoma, ga makiyaya?
Ba shakka wannan kusan za mu ce sabon tsari ne wadda kuma in har za a bi shi zai taimaka ɗin. Akwai abin da ake ce ma early warning system, wato tsari na ko gabatar da batutuwa, sanarwa da sauri kenan idan matsalolin tsaro suka fara tasowa. To shi wannan early warning system ɗin kusan yana da tasiri a tsari na tsaro. To ƙoƙarin da shi commandant yake yi kenan na tabbatar da cewa shi wannan tsari na early warning system an saka shi a cikin tsarin tattara bayanai. To idan har za a iya yawaita raba wayoyin nan ya zan kusan kowa, ƙungiyoyi da jama'a ana samu, to ina gani zai taimaka. Ɗan abin da nake gani ya fito dangane da bayanan da wayanda muke zaune tare da su suka yi shine a tabbatar da cewa daga kowane ɓangare an samu an ba su wayannan wayoyin. Don kusan ɗazun da ake magana, ɗan tunanin da na fara yi, in misali ka ce kai makiyayi ne, to kana ƙorafi, to akwai Fulani da suke aiki tare da shi commander misali cikin ma'aikatansu. In har akwai Fulani, ya aka yi ba sa gabatar da koken Fulani gare su? Kaga akwai buƙatar a tabbatar da cewa in ana irin wannan tsarin daga kowane ɓangare an samu representation.
To madalla, za mu so mu ɗan ɗauki tambayoyi misali kamar daga nan gefen dama da hagu. Idan akwai masu tambayoyi kuna iya ɗaga hannu. To ga wata nan ta fara ita, bari idan ta gama sai mu zo kanka. Kina iya tashi ki je wajen abin magana, ki gabatar da sunanki da abin da kike so ki yi magana ko tsokaci a kai.
Sunana Liyatu Yarima Gombe. Tambayan da zai da farko dai ina barka da zuwan bakonmu, barka da zuwa. Tambayan da zan yi a nan shine kamar yadda ya ce, kamar yadda muka gani a bidiyo an nuna mana akwai mata 'yan civil defense da ake horar da su, wanda kuma ya ce za a kai su makarantu ne. To shine nake tambaya a nan, iya makarantun kawai za a kai su ko kamar irin su IDP camps haka za a iya kai su wajen saboda kula da mata, suna kuma ƙara faɗakar da mata a wannan camps ɗin? Sannan kuma maganan waya da ya ce za a raba, iya masu unguwa ne kawai za a raba musu wayan da kuma leaders, banda mata kenan? To ina ga ya kamata a ce mata su ma sun samu wannan wayan, saboda akwai wani lokaci zaka ga idan ka shiga research a wani ƙauye, zaka ga mata idan suka ga jami'an tsaro da bindigogi haka a jikinsu, suna tsoron masu su maso kusa da su. To amma idan mata ne yan uwansu suka tunkaro su, suka ga dama wata tana da information, to amma in ta ga mace ce yar uwarta, zaka ga ta dan saki jiki, ta dan bata information, kuma an dan karar da ita, an wayar da ita a wani wajen akan to kin ga wannan waya, in ma akwai wani abin da biyo baya, ko ba ma nan mun tafi makwancin ko mun tafi break, zaki iya kiran mu. So da dai sauransu.
To mun gode ƙwarai Liyatu, kina iya zama. Sai kai da ka ɗaga hannu, kai ma a taƙaice za ka gabatar da sunanka da tambayar da kake so ko tsokacin da za ka yi a kai.
Sunana Mikael Muhammad El Said, dan jarida ne ni. A baya kamar yadda kwamanda ya magana, akwai gurbatattu a hukumomi kuma suna hukunta su. Akwai zarge-zarge da dama dangane da masu karɓan kuɗaɗe hannun mutane domin su ba su aiki. To idan an kore su, me hukumar take yi don ganin ta kare martabanta da don kwacen ma kuma wanda aka karɓi kuɗaɗen su? Akwai wani abu da hukumar take domin ganin ta kare martabanta don hukunta wanda suka karɓi kuɗin, kuma an kore su kawai shikenan?
To madalla, bari mu dawo ga Leka Komanda. Ka ji abin da shi na farko Dr. Kabir Adamu ya yi magana, me za ka ce akan haka?
Ai shi dokta shawara ya ba da, kuma shawaran mun ɗauka.
Ya yi bayani cewa shin Fulani misali idan kuna aiki tare da su, akwai wanda za su kila suke baku bayanan sirri a can cikin ƙauyuka ko
A ƙwarai, a ƙwarai ma. Ai wato kasan idan ka duba kundin dokanmu, akwai wani abun da gwamnati ta ba mu power a kai muke regulating, ana kiransu PGC, Private guard companies.
Wato waɗannan kamfanoni na tsaro da suke aiki.
Waɗansu, yes. Waɗansu ne wanda private security ne, wanda ba gwamnati ba ta biyan su. Amma kuma su ma suna taimakawa wajen tsaro. To muna amfani da su sosai a wajen samun sirri.
To su Fulani fa da suke a
Ai duk su ne, ai duk su ne. Kasan akwai ƙungiyan vigilante wanda Sa kai da kuma za a gansu kowane Hausa abuna, manoma suna da nasu, Makiyaya suna da nasu, haka ne ko masu tsare musu.
'Yan sa kai. manoma.
To mu muna da link da su, suna ba mu information. Kamar yadda na gaya maka, Abdulbaki, mun wato mun ɗauki Borno ne da Yobe, muna so mu yi pilot.
Kuna fara kamar gwaji a wannan jihohi.
mu gani daga nan zuwa end of this year za mu gama pilot din. Then by next year za mu yi rolling out abubuwan bayan mun yi analysis na ainihin abun da muka muka result da muka samu, then sai mu abun nan gaba ɗaya.
Yanda ya kasance. Na'am. To game da ita tambayar Liyatu fa kan cewa shin mata da aka ɗauka a wannan aiki.
Eh, ka san mata, wato bayan da na zo, bayan da aka appointing ɗina, da na shigo sai na ga wannan conflict da muke cikin nan, ana kiran shi asymmetric conflict. Yaƙin menene? Yaƙin sukuru ko?
Na'am, eh.
Yawa. To sai na ga cewa in ka duba ainihin wanda suke da wanda suke samun kansu a wani hali ko wani halaye a cikin, za ka ga mata ne da yara. To kuma an ka je wayannan shegun su kawo attack a ƙauyuka da sauransu, za ka ga suna ma mata ma fyaɗe da sauransu.
Kan kai
To shi ne sai na zauna na yi tunani da kyau, sai na ce ina ganin ya kamata in ƙirƙiro wani runduna wanda mata ne zalla.
Wato kai ka kirkiro da rundunar.
Eh, wanda ka san mace in ka ba ta aiki ta yi, tana sa ƙwazo, ka gane ko? Ta tabbata cewa ta yi aikin nan da ka bata fiye da yadda kake zato. To kuma mun gaya musu a wajen training cewa dalili da muka ƙirƙiro su gashi nan, saboda yawancin wayannan effect na wannan conflict da muke samu ya fi affecting mata da yara. Saboda kan muna son mata su yi dealing da wannan situation, ko kidnapping na school children, ko wani attack zuwa wani ƙauye ana gabana, muna son mata su dealing da su. Sai muka musu training muka ba. To kuma so far mun ga cewa akwai cin gaba.
Har da ma wanda na ga an kai hanyar Kaduna ɗin nan.
Akwai cin gaba, akwai cin gaba, saboda kuma mun tura wasu, akwai abin da ya kira liberated areas, wato wuraren da aka yawa aka kwato daga wajen.
wuraren da aka kwato daga
To mun tura mata a wajen because in ka je wurin za ga yawancin su mata ne da yara. To kamar yadda Italy ta yi bayani ne, mace ta fi gane jin bayani wanda zai kwanta hankali daga wajen mace yar uwanta. To in ka mun shi sa muka sa mata su je, akwai abin da ya kira advocacy, su je suna gaya musu, suna koya musu yanda za a yi zaman lafiya, kuma za a samu in akwai basa gurbi cikinsu su gaya mana, in akwai kuma information da muke nema su gaya mana.
Sai tambayar ƙarshe ta Mikael El Said, inda yake cewa shin waɗannan waɗanda ake kamawa masu laifi daga cikin ma'aikatanku, waɗanda ƙila an kama su an hukunta su an kore su, shin ya banda haka kuma bai ke biyo baya?
Bayan mun kore ka sai mu prosecute, muna kai kotu, mun kai wasu su kotu.
Gama.
Ka san idan case ya riga ya zama yana kotu, to baka da abin da zaka ce sai abin da kotu ta faɗa.
Haka ne. Haka ne. Bari mu sake ba mutane dama masu son yin tambaya ko tsokaci. To bari mu fara da wannan, ga kuma wata can mai gilashi.
Ana Rabi'atu Sulaiman. Tambaya ta still dai akan wayan ne. Kamar yadda ka ce kun rabawa su dagaci da su misali masu gari ko masu unguwa wayoyi, yadda idan aka samu matsala za a iya contacting ɗinku. To ya aka yi, kaga kamar da yawa a nan duk ba a san da wannan maganar ba. Wani shiri kuke da shi na creating awareness to mutanen da ya kamata su je su samu dagajocin sun san da misali labari akwai maganar waya da idan akwai matsala za a yi contacting ɗinku? To ka idan har mutane ba su san da wannan maganar ba, kamar is of no use kenan.
To madalla, sai ke tambaya ki.
Sunana Fatima Musa daga Jos. Tambaya ta shine, kamar yadda aka yi magana akan manoma da makiyaya, za ka samu sautari idan ma an kira hukumar ba sa zuwa akan lokaci, wani lokaci ma sai an ci an cinye.
Har ya zama ma wani lokaci talaka yakan gani kamar munafurci ne ko kuma wani abu. Shin nisa ne ko kuma kamar yadda ya faɗa ƙarancin jami'ai ne a hukumar?
To madalla, mun gode, kina iya zama. Kwamanda, ka ji abin da Rabi'atu Suleiman ta ce akan wayar mata da dagatoci da ake ba. Shin ta ya za a yi abun ya zamanto ya amfani ga mutane idan suna da ƙorafi, kila ya Allah ba su da waya ko ba su san ma yadda za su kawo muku bayanai ba?
Ai kamar yadda na faɗa ne, mu abin da muka fara yi shine mu dan gwada wani abu.
Na'am.
Kamar gwaji ne muke so mu gani, shi ne kiran shi pilot scheme. Mu gwada mu gani zai amfane mu dukan mu gaba ɗaya a ƙasan.
Na'am.
To shi sa muka fara da 'yan jihohi ɗaya biyu mu gani waɗanda ainihin gwamnati sun ba mu support. Da zarar mu daga nan zuwa, kamar da na ce, ƙarshen shekarar nan, by next year shine za mu yi analysis na abin da muka yi da kafin mu basa shi gaba ɗaya a Najeriya.
Ka ji abin da ita ma tambayar da Fatima ta yi akan wani lokaci mutane za su korafi akan abin da yake faruwa, ana kai hari amma jami'ai ba sa zuwa har sai an su waɗannan mutane sun gama ta'adin da suke yi.
Eh, Abdulbaki, na gaya maka, na ce maka wato akwai abin da ba mu gane ba a ƙasar nan. Gwamnati tana bakin ƙoƙarinta ta ga cewa ta yi humbasa. To dole sai an yi haƙuri a hankali, gwamnati tana samun, tana ba da dama ana kwashe ma'aikata wanda za su ba da tsaro ma ƙasa. Da muka zo into being a ƙasar nan 2003, mu 12,000 ne, 12,000 ne kawai a civil defense 2003 da muka fara aiki.
Yanzu kuma fa?
Amma yanzu muna kusan 60,000 ne. To kaga ana cin gaba, ana cin gaba.
Bari mu yi magana akan kuma abubuwan da ya shafi ma'aikatanku na cikin gida. Wasu na ganin cewa ba a ɗaukar mutane aiki sai 'ya'yan wane da wane, ko kuma sai in mutum ya biya kuɗi, kamar yadda ka kawo cewa wani jami'in ku ya nemi an shi kuɗi wajen wani. Har gashi ma wani ya aiko mana da bayani cewa a jihar Borno da an ba shi wannan takardar ta, a jihar Yobe an ba shi takardar kama aiki, amma a lokacin da ka zama kwamanda kuma sai aka dakatar da ɗaukar aikin. Shin yaya abin yake? Da ka hau ka dakatar da ɗaukar waɗanda ka iske ana ƙoƙarin ɗaukar su aiki ne?
Kan ka shigo cikin abun ya samu abubuwa da ya su lalace, to sai ka tsaya da gaske kafin ka yi gyara. To mun zo mun samu ɗan kurakurai da yadda ake ɗaukan aiki, ka gane ko?
Na'am.
To sai muka introducing waɗansu kamar formula haka na gyara ainihin yadda ake tsari saboda abu ya kyau.
wasu dabaru
Saboda mu a nan rundunan nan is a professional body, kuma ni na yi training da yawa. So dole ne mu sa ainihin ƙa'idodi na yadda za a gyara aikin ta yi kyau.
Na'am.
So idan ka je, shi sa muke fadakarwa kusan kowane kwata za mu rubuta ba ma ɗaukan aiki a civil defense. Kar wani ɗan Najeriya ya ba wani kuɗi ko daga cikin jami'anmu ko kuma su haɗa baki da wani a waje suna da syndicate su kawo kuɗi ana karɓar musu a banza, ana cinyewa, ba ba su aiki ba. Ba ma ɗaukan aiki.
To yau
Idan za mu ɗauki, ya gaji Abdulbaki, in za mu ɗauki aiki, za mu buga a jarida, za mu kai gidan talabijin na gwamnati mu yi announcement, kuma za mu buɗe portal, kuma ba mu ansan ko kwabo daga wurin kowa, free ne mu
Batun ƙarin girma fa, wasu da sun ce zaka ga mutum yana aiki amma na ƙasan shi ma sai ya zo ya hau saman shi ya wuce shi, saboda kila bai da wani babba da ya tsaya mashi. Shi ma me zaka ce kan haka?
To kaga Abdulbaki, wato ka san mutane ɗan Najeriya da ka gan shi nan, eh?
Na'am. Na'am.
To wani hanzari ne da shi, kuma shi kaga samun girma akwai tsare-tsare da gwamnati ta tsara. Akwai abin da ya kira quota system. Masu anini ɗaya, misali a ce the whole of Benue anini ɗaya su 300 ne. Katsina kuma da ya shiga, the whole of Katsina anini ɗaya su 20 ne. To idan za a zo a yi promotion, ana yin promotion based on quota system ne. Quota, sai a ce to the whole of that Katsina ana son a samu mutane promotion only five daga wannan rank zuwa anini biyu. Shi kuma Benue only five. Amma kuma akwai shi wanda ya zo daga Benue ya samu wanda suke wannan mukamin, waɗansu ma sun yi shekara 2, shekara 3. To saboda Allah, Abdulbaki, za ka ɗauki wanda ya shekara, wanda aka kawo shi wannan shekarar ne?
To shi kenan kwamanda, a taƙaice saboda lokaci yana gabatowa, akwai abubuwa guda biyu da zan so a taƙaice su ma kai ansa su.
Na farko shine wasu suna cewa allowance ɗinsu, maimakon misali na RCA allowance ɗin nan a ba mutum 40,000, wani lokaci sai a ba mutum 5,000. Sannan kuma idan an yi ma mutum transfer, ma'aikaci an maida shi zuwa wata jiha, kamata ya a ce ita wannan runduna za ta ba shi kuɗin hotel da zai sauka, amma sai ya zamanto cewa ba a badawa. Babban ma'aikaci kenan, ba ƙanana ba. A taƙaice, kwamanda, me zaka ce?
A wannan duk ba gaskiya ba. Da wato kasan shi sha'anin aikin gwamnati, abun da aka baka available shi zaka bayar. To an yi ta yin transfer, transfer, transfer. To akwai abin da ake kira transfer allowance. To transfer allowance zaka biya ne bayan gwamnati su ma sun baka. Ka gane ko? To idan gwamnati ba su ba da shi ba a lokacin ne ya kamata a ba da shi ba, kuɗin ba bai samu ba ba da shi ba.
To shi akwai wani babba da ya ce an mai transfer amma kwata-kwata bai gansu ba, kwamanda.
Kai idan zaka samu kuɗi ka je ka bayar. Ina zaka samu kuɗi ka je ka bayar? Eh? A ai ana biyan ka salary. So ana so in kai transfer, shi sa ni da na zo kafin in yi transfer sai na make sure cewa kuɗin yana nan.
Wato wanda ma suka je din daga baya za a biya su kenan.
Sai dai eh, a da za ai dan maka transfer ai entitlement ɗinka ne.
Na'am.
Da kuɗin ya zo ana biyan na baya wanda suka aka musu daga baya tukuna.
To mun gode ƙwarai. To a jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na A Faɗa a Cika, wanda a yau mun tattauna ne kan lamarin tsaro tare da babban kwamandan rundunar tsaron al'umma ta farin kaya, Dr. Ahmad Abubakar Audi. Tare da shi kuma mun gayyato wasu manyan baƙinmu, Dr. Kabiru Adamu da Dr. Bello Abubakar da kuma Alhaji Salisu Garba Bashan Kai da sauran al'umma da suka halarci wannan wuri. A madadin Yusuf Ibrahim ya kasai, ni Abdulbaki Aliyu Jari nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Waɗanda kuma ba su samu damar yin tambaya ba da tsokaci, za ku iya dubawa a shafukan sada zumunta Facebook, Instagram, Twitter da kuma musamman a YouTube, inda za ku iya faɗan albarkacin bakinku. A madadin gidauniyar MacArthur da BBC Hausa, muna cewa mu zama lafiya kuma mun gode ƙwarai.